Gwamnati ba ce, haɗaka ne na 'yan maja, Tijjanawa, 'yan Izala da Ƙadirawa. Saboda haka sai muka ga sun wa Ƙadiriya wayan riƙe min ɗana da kinaka.
Kamar ya ke?
Kamar sun sa an yi wa Abdul Jabbar ƙage, an ce ya faɗi magana kan ma'aikin Allah. An shigo da gwamnati ciki, an ce gwamnati ya kamata ki ƙoƙari ki kare darajar annabi. Sannan ba ma dokar, ba a yi dokar ma da za ta hukunta ba. Gwamnati ta ga a lallai mai wancan jama'ar in muka bar shi aka riga mu kama shi a siyasance, to ba za mu ji daɗi ba. Aka haɗu da gwamnatin wannan lokaci ta Abdullahi Umar Ganduje, aka yi abin da aka yi, aka ƙage, aka je aka rufe Malam Abdul Jabbar. Abin da zai baka takaici shine, na ɗaya sannan yi aka ce ya yi laifin ba a yi dokar ba. Na biyu, shari'ar da aka yi babu shaidu. Shaidun da aka ɗauko shine shaidar maƙabala, wadda a maƙabalan nan babu fair hearing. Ba maƙabala aka yi ta karatu zube ban ƙwarya ba, maƙabala ce ka ce kaza ba da amsa.
Wato ba ta Allah da Annabi ba kamar yadda ake faɗa.
Ba ma karatu, ba wai Allah da Annabi kawai ba ma, ba karatun ma. Domin wanda suke jarrabawar, wanda suke muƙabalar a baya suke da Malam Abdul Jabbar a karatu. Ba su da shaida karatun da ta fi tasa. Yanzu ɗan firamare ne zai jarraba ɗan sakandare, ko ɗan sakandare ne zai jarraba, zai ba ɗan university jarrabawa. Kaga gangan ne wannan. Duk duniya, duk shari'ar duniya ta bature ko ta addini ba ta yadda da wannan shaidar a kai ta a matsayin da za a yi shari'a a kanta ba. To shikenan, maganganun da aka faɗa ya faɗa, ba wanda ya fassara su da cewa wannan ɓatanci ne, kai ka faɗa ɓatanci ne, ga ƙasar ɗin. Kawai ce aka yi ka ce kaza kaza, a yanko abu a yanko a tambaye shi da kaya ce mu ko baka yadda ba mu mun yadda, ko ba aka faɗa ba mu haka ne. Aka zo aka yi wannan shari'a, sai kuma aka yaudare shi saboda a sami cewa to yanzu in kana ne nemi gafara. A nemi gafara ta me? Ta abin da ka bayar cewa sai dai ina neman gafara Allah da mutanen da suke zaton ransu yi ɓaci an min abin nan, amma ni har yau ina kan bakana ban yi annabi ɓatanci ba. Shikenan aka dai garkame shi. To sai na ga ina matsayin na zama shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya.
Dama abin da zan ce, ka zama shugaban ɗariƙar Ƙadiriyyar Najeriya, wuƙa da nama a yanzu za a iya cewa suna hannunka.
Suna hannuna.
Me Ƙadirawa za su tsammata daga gare ka musamman akan rufe shi malam?
Ai Ƙadiriyya abin da suke tsammata a kaina a cikin kwana 60 da na yi ina wannan matsayi. Yau magana da muka yi an yi 17 February, yau 19 ga wata, yau kwana na 60 a wannan kujera. To a iya abin da ne a wannan kujera, alhamdulillahi, Ƙadirawa sun fara gani. Dan farawa ne. Abin da na fara yi shine waccan shari'a da aka yi ta teburin mai shayi, to a dawo a sake duba ta. Teburin mai shayi ba gurin yin shari'a ba ne. A dawo a zo kotu a yi shari'a da da'awa, a kara da'awa, a yi hukunci. In ka duba hukuncin da aka yi, da'awar da aka yi daban, kuma hukuncin da aka yi daban. Wanda a wannan hukunci ba abin da ba a ga aji ba, ba a gani ba. Shi kansa idan a shari'ar musulunci da shari'ar bature wanda aka yi ƙara ya hasashen rashin adalci ga alƙali, shari'a ce ta ɗauke shi a canja ma kotu. Malam Abdul Jabbar ya yi hasashen cewa kotun da ake mai shari'an nan ba zai samu adalci ba. Ya faɗi dalilansa, amma aka yi ke magadaddas, alƙali ya ƙi ba da shari'ar, kuma ma'aikatan shari'a suka ƙi ɗauke shari'ar, aka batta a gurin har sai da aka cimma abin da ake so a cimma buri. Ai kaga ina zama maiden address ɗina na farko shine kira ga gwamnatin jihar Kano ta sake shi, da kanta ta san babu da'awa babu hukunci, to ta sake shi. Wannan damar mai girma gwamna ce in yana so yayi. Sannan muka ce in ba zai wannan ba ma, to ya fita ya ɗauke hannunsu, su ɗauke su bar shari'a ta hukuncinta. Ai ma ko ba su ba, ai su ne abokan shari'a, su zo kotu, ai da su muke shari'a, da su za mu yi shari'a. Mu muka yanzu Kadiriya ce ta shiga shari'a, ka gane, kamar yadda ta faɗa a farko cewa a sako ɗanta. To yanzu Kadiriya ce take shari'ar, ai abinda mutane ba su fahimta ba. Kadiriya ce take shari'a, ko Abdul Jabbar shi ɗanta ne yake magana ba, ba zai wata magana ba, uwarsa na magana. An gane? Ita kuma gwamnatin jihar Kano mun karkaɗe ta, mun haska mata, ta ga wanda suka shigo shari'a 'yan majafa ba ruwansu a harkar nan. Ka san 'yan maja sun shigo, sun hayo lauyoyi masu yawa, wanda muka tsince su suna dab da gwamnati za ta ba sahale musu wai su yi taking over na lauyoyin gwamnati. Da Allah ji sai ka ce ƙasar da ake zama a dajin Rungu ko ake zama a dajin Falgore inda dabbobi suke zama ba shari'a. Muna zuwa a waɗannan mai kasu wannan lauyoyin nan, ai magana ce lauyoyin da suka zo ba a ce mana daga maja ba, aka ce ai daga Council of Ulama. Council of Ulama me matsayinsa al'umma? Wakilan jama'a ne, eh fine. To yanzu da jama'a ake shari'a ko da gwamnati? Da gwamnati ake yi. Shikenan muka rubuta takardar korafi ta ba mu yadda ba zuwa majalisar malamai.
Cewa wannan gangan ko da aka zo aka laɓe da a majalisar malamai, a sani muna cikin majalisar, ni memba ne a majalisar malamai ta jihar Kano. To mu babu a dokar wannan majalisa ta malamai can ana rigima, wani ina da rigima da gwamnati, mu je mu mara gwamnati baya, ko mu je mu katsalandan mu shiga, babu. Muka rubuta takarda. Saboda haka yanzu muna nan muna wannan dambarwa tsakaninmu da majalisar malamai. To abin sha'awa kuma majalisar malaman nan da yawansu suna cikin 'yan maja can. In kuma ba sa cikin 'yan maja, a'a, su kansu a majalisar ba su cancanci su shiga ciki ba.
Ta fuskar yawan ilimin su kenan ko?
A'a, ba ma yawan ilimi ba. Abin da ya kamata mutum ya zama a wannan majalisa shine ko dai gidansu sanannun gidan ilimi ne, ko shi malami ne, ko kuma yana da makaranta, ko kuma jagoran masallacin juma'a ne fitacce. Wannan su ne abin da suke ciki. Amma sai gashi muna tsintar 'yan siyasa a ciki, muna tsintar likitoci a ciki, muna tsintar retired ma'aikatan gwamnati a ciki.
Khalifa yana so ya ce akwai siyasa a cikin majalisar malamai?
A'a, ba siyasa ba ce a ciki, babu ita tsantsar majalisar babu. Allah saka shi shugaban Malam Ibrahim Khalil, ai ko da kaga yana siyasa wannan ba ta taɓa matsalinsa na shugabancin malamai ba. A siyasa ai ma muna tare da shi, abokinmu ne a siyasa. Kuma siyasa idan kana majalisar malamai ba a hana ka kai siyasa ba. Saboda haka a cikin dai majalisar babu siyasa, amma akwai shirme. Shirme shine a ɗebo waɗanda ba su dace ba a sa su a majalisar, wanda muna nan muna shi ma muna taklin maganar in Allah da sai an karkaɗe kowa a ji da dalilin da ka shigo majalisar nan.
Mai girma Khalifa, a daga wannan fada taka a ɗan baya-bayan nan mun jiyo yadda kake cewa in ta yi daga-daga ma akan wannan batu na sakin shi shugabar Riyadul Janna na Afirka, a shirye kuke da a sake sabuwar muƙabala. Har yanzu kuna kan wannan baka?
Mutane ne ba su gane wannan ba. Wannan a gefe wannan kiran yake cewa su shari'a ta tafi inda take tafiya. Amma waɗannan malamai na muƙabala ba na zaton ɗaya ne ya mutu kawai. Ka gane? Ɗaya ya mutu, ɗaya ya haukace. Ka fahimta? To ragowar da suke ƙungiyar ko su wanne malami ne a wannan maja, to su fito mai practice outside shari'a. Wannan kiran ma yanzu ina maimaita shi kuma zan sake kira kwanan nan a kansa. Da Allah 'yan maja ko su waye su malaman maja, to su fito, Kadiriya tsantsa za ta fito ta muƙabala da su a bisa wannan topic da aka yi na Malam Abdul Jabbar. Wannan topic ɗin su kawo mu tauna shi duniya ta ji. A nan ne za a sake gane dukunkunan da aka yi malam, domin za a zo a bisa lokaci mayalwaci, a bisa malamin da suka ɗauko ya faɗa mu faɗa, ya faɗa mu faɗa. In a sana'a ka da mu, to kaga ma an daɗa samun hujjar cewa eh malamin mu ga abin da yi. Ko ma a sake warware mu ma mu gane, au kai malam ashe bai da gaskiya. Daga ran da wannan muka yi wannan kiran ai ba su yi magana ba. Wallahi yanzu ma ina sake kiran yan maja, malaman maja baki ɗaya wanda ya taɓa zama a ciki ko ya taimaka a ciki, Kadiriya tana masa ƙalubale ya fito. Yanzu sun dawo suna turo suna siyan waɗansu a cikin Kadirawa, ana cewa ai ba a naɗa mu ba, ko an naɗa ko ba a naɗa ba. Ba ka naɗa ba, mutumin da ya tawo daga Shawush ya kawo naɗi na farko a Najeriya, kai ma ka ce wannan naɗin za a yi a shiru, ai ba zai yiwu ba. To muna sanin 'yan maja da waɗanda suke tuturowa su kawo hargitsi a cikin wannan tafiyar, ba na zaton za su samu nasara.
Mai girma Khalifa, lokaci ya riga mana halinsa, kuma kila anan ne zamu danna burki mu ja labulen wannan shiri, sai a sallama da mai saurare da fatan kuma lokaci na gaba idan mun nemi wannan dama za a samu a shigo cikin wannan shirin.
Alhamdulillah Malam Aminu, a shekaran jiya madubin Arewa, gidajen haɗakar waɗannan gidajen talabijin sun zo sun yi min award, kuma hanna irin waɗannan jawaban. Wannan jawaban duk mai neman su ko ya kwafe su ta wajen ku ko shi yayyo taki takakka kowane gidan rediyo ne. Mun yi hira da waɗansu gidan rediyo na Amerika, wannan maganan muka. Mun yi da na Ingila, wannan maganan muka. Matakin mu uku ne, sai mun tabbata an daina yi wa annabi jafa'i a wannan ƙasar insha Allah. Sai mun tabbata ɗariƙar Kadiriya ta koma mazauninta jagora a ɗariƙun sufaye. Sai mun tabbata Malam Abdul Jabbar an sake shi ba tare da ƙwarzarba ba. Da haka na cewa assalamu alaikum.